Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, don Allah ina neman shawara ne. Malam, ni matashi ne kuma shekaru na 24. To malam, na samu mahaifiyata akan ina so in yi aure, amma sam ta ce bata yarda ba, wai na yi yaro. Saboda malam, ina da sana'a mai ƙarfi, don har shago ina da shi a kasuwa, kuma ina da gidan da zan zauna, amma mahaifiyata ta ƙi yarda. Kuma malam, ina tsoron faɗawa halin da mafi yawan matasa a yanzu suke faɗawa sakamakon rashin aure. Don Allah malam, a musulunci akai wani shekaru da sai an kai su ake aure? Allah mai da malam gida lafiya. Wato abu uku yasa mahaifiyarka ta faɗa haka. Na farko, tana so ka nuna. Ka san dalilin nunar? Mata mafi yawa yanzu abokiyar gabarsu shine babarka. Gaya maka gaskiya, har tambaya suke, yana da virus, yana da COVID-19 ko COVID-20? Uwa kenan. Saboda haka har sai a ce ai kakki bari babarsu, babarsa ta dinga tsoma muku baki. Ita ta haife ka, ka zauna a cikinta wata 9, ta zo ta sha wahalar haihuwarka, ta sha wahalar sha da kai, ka girma, sai da ma ka yi arziki har ka yi gida, kana da sana'a, wata zo ta tana son ka. To abin da ya kamata ka yi, in dai babarka tana da rai, kana son albarka, kawai ka ce, "Baba, zaɓo min mata aure." Ba auren ne ba ta so ka yi ba, kai ka zaɓo da kanka ne take ganin akwai matsala. Kakka je ka zaɓo irin waɗannan yaran masu caka wuƙa. Allah, gaskiya ne. Allah, tunda a fim suke gani. Yanzu kun ga yanzu tunda aka fara wannan abun, aka fara wannan abun, muna kirgawa, muna kirgawa, muna kirgawa, muna kirgawa a 'yan shekarun nan, mata sama da 20 sun kashe namiji da wuƙa ko da kwalba ko da gatari ko da dutse ko da bulo ko da kaza, amma ba mu samu namiji ɗaya da ya kashe mace ba. Yasa ne yake cewa anya malam, ba za a kafa ƙungiyar kare haƙƙin maza ba? Ce to, saboda haka yanzu in kana kawai ka zo ka ce, "Baba, zaɓo min mata zan aure," za ga duk kes ɗin ya wuce. Ta je cikin dangi ta zaɓo maka wacce za ta iya juyawa, wacce ba za ta kore ta daga jikinka ta kawo nata dangin ba, wacce ba za ta kori ƴan uwanka ta kawo nata ƴan uwan ba, wacce ba za ta hana babarka shiga gidan ba, wacce sai in tana son abu sai ta roƙe ta, ta roƙe ka ba. Haka ni shawarar da zan baka kenan, in dai kana da baba, kaka kuskura ka saba mata. Kowace irin mace ta ɗauko maka kuma ka karɓa. Auren farko ka bari kawai baba ka taimaka, amma shawara ce, in ba taimaka ba ka je kai abin da za ka yi. Kuma wallahi zaɓin uwa a wajen aure, za ta zaɓo maka ƴar kirki, sai dai ka ce ko siffarta ko, amma za ta zaɓo maka, za ta ɗauko maka wacce ta san in ta shigo za ta tare ta. Kuma kai ma abin da kake so, wacce za ta girma ma babarka, wacce za ta mutunta babarka, wacce babarka za ta zo a yi fare mata girki, a fara zuba mata kafin a zuba ma. Da wannan shine. Amma tsoron da take ji, kana shekara 24, Allah ya fara maka arziki, ka je ka haɗu da wata a TikTok ko ka haɗu da wata a Facebook ko a Twitter, ka haɗu da wata akan hanya, ta zo ta yi maka zaƙin baki, ta aure ka. Farko sai ta fara sa maka wannan tsohuwar fa, wannan tsohuwar, kullum a ta sukan babarka, har wata rana tun kana gaishe ta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, wata rana ka kasa zuwa ka gaishe ta. Saboda haka fitinar da muke fama da ita yanzu, mafi yawan matan zamani ba sa son uwa. Ita kuma uwa sai kishi ya kama ta, tana gani fa na haifa, ita ma sai ta buɗe dantse a yi rigimar. Shi sa sai ka ga rigima tsakanin sirika da siriki. Kuma wannan kai ka buɗe ƙofar, dan da baka kawo mata wacce za ta raba ka da ita ba, da ba za ta fitar da makamanta ita ma na uwa ba. Saboda haka ka ce mata, "Yanzu baba, na fasa auren duka, yanzu komai an fasa, duk abin da yake so aje an aje." Sai bayan kamar wata 2 ka je ka ce, "Baba, na yanke shawara, kawai ki samo min matar da kanki." To ba za ta sake faɗan wancan magana na cewa ka jira sai ka ƙara wayo ba. Ta za ta bani lokaci, za ta shiga cikin dangi ko ƙawayenta ko ƴan uwanta ko danginku ko kaza, za ka ta ce a nemo mata mai hankali.
Kana nan za ta ce maka, je ka ga wancan in ta yi maka. Saboda ta wacce za ta ga da hannun uwa a cikin aurota. In mace ta san da hannun uwa, kun san da yadda ake yi ma, in ma kai ka gani kana so, to in aka tashi kawo yarinya, babarka ake kaiwa. Sai ka je ka karɓo kai kuma a hannun babarka. Ba ɗakin mace ake kaita ba, wajen babarka ake kaita. A ce, "Hajiya, gashi mun kawo miki amana." Su ce, "To, na gode." Kai kuma sai ka je wajen babarka, ta ce, "To, kaga amana aka ban, kai ma na baka amana, ka in ji duka, ka in ji zagi, ka in ji saki, ka in ji wulakanci. Ku gaishe ta kai da ita, ku tashi ku tafi." Sai hankalinta ya kwanta, ta kawo ɗanta matar da ba za ta kore ta ba. To shine kawai, ba wani wai aure ne baka isa ba, kara makalla ka isa. Barazana ce babaka take gudu. Wani ya ce, Allah ƙara malam lafiya, tambaya ta, yayanmu ya ba da fili a yi masallaci domin sadaka jariya ga iyayenmu, amma ba mu da kuɗin ginawa, kuma akwai masu su gina kyauta. To malam, yaya ladanmu a wajen Allah? Akwai ladanku. Shi ya ba da fili ya ce a gina wa mahaifanku sadaka jariya, sai wani ya zo shi ma zai saka jarinsa. Akwai sadaka jariya da ai tarayya ake, ba mutum ɗaya ne zai tun daga farko a ƙarshe ba. Kai kai wannan, wannan ya rufi, wannan ya sa kwano, wannan ya sa wutar lantarki, wannan ya gini. In an samu wanda zai yi, shi sai samu ladan ginawa, ko kuma ku samu ladan kawo shi, shi kuma wanku ya samu ladan filin da ya bayar. Shi kuma kun san falala Allah ba wai iya nan take tsayawa ba. Allah in ya tashi duk sai ya ba ku iri ɗaya ko ya ninka muku ninkin ba ninkin. Za ka kai dai kai wa Allah aiki kawai, kuma ka ba wani dama ya yi ta kanka. Mun je kwanan nan ga yaran nan, mun je Yobe State, mun shiga ƙauyuka. Mataimakin gwamna ya sa aka ɗauki, waccan shekarar muka yi shawara a ɗauki masu karantarwa su shiga ƙauyuka a koya wa mutane alwala da tsarki da sallah da tauhidi. Aka ɗauki malamai maza da mata, ake biyan su, suke shiga ƙauyuka suke koyar da sallah. Sai ce, "Malam, mu tashi mu shiga ƙauyukan nan ka gani da idonka." Wani gurare ma da muka je, mota ta ƙare, kwalta ta ƙare, cikin ƙasa muka shiga, a tsaye da motar mu tsallaka kwari mu je mu tarar da islamiyya. Ga mata sun cika, an tura wata ustaziya tana koya musu alkur'ani da tauhidi. Mai musu tambayoyi, mu ji karatu ya zauna a cikin daji. Bayan an kai musu ruwa, an kai musu wuta, to a kai musu kuma ilimi wanda za su bauta Allah. To an zo gurin sai aka ga an musu ajujuwa guda biyu na islamiyya ya cika. Sai difci gwamna ya ce, "To ni zan ƙara musu aji biyu." Da muka shiga mota sai sifikansa yake cewa, "Da Allah a ban mun ajujuwan nan guda biyu, ni zan yi. Yanzu ma a faɗi nawa za a kashe, yanzu nan ba da kuɗin." Kowa ya ji ya gani da idonsa, ya ga abin tausayi. Mata suna ta kutsu, suna ta fitowa daga cikin ɗakin ƙasa, ana koya musu karatu. Malamar ta zo ta faɗi abin da take koya musu, malam, gwanin ban sha'awa. To da muka dawo sai aka ce, "To ranka ya daɗe, duk fa aikin nan da kake ta yi ba fa dole bane idan ka mutu 'ya'yanka su yi. Wani ɗan zai iya ce a tsaya." Wallahi sai da ya kusan sa kuwa kuka a gurin. Yace, "To jama'a, ga malam, ga sifika, ga sarakunanmu, ga sauran al'umma, ga shi ana ɗauka a kafafen yaɗa labarai. Ko yau Allah ya sa na faɗi na mutu, to duk abin da na mallaka a kasa shi 10, a ɗauki ɗaya a ci gaba da wannan aikin. Kuma ni na san abin da na bari, na san me nake nufi da ɗayan nan. Sannan ina roƙo su kuma zuriyata, kowa ya bani 2% a cikin nasa gadon a haɗa a ciki. Idan an ba mata na guda uku da 'ya'yana sama da 20, kowa an ba shi haƙƙinsa, to shi kuma ina roƙo a nasa haƙƙin ya bani 2% a ƙara a ciki." Kuma ya ce mana, "Malam, wannan aikin da ka gana ta yi, wani ɗana ne cikin 'ya'yana ya faɗakar da ni, ya ce, 'Baba, ka tashi ka nemi aljanna da kanka.'" Kuma da kuɗinka. Kuma ya ce abin mamaki, a cikin yaran ina ga kamar shi ne ma bai kai su nutsuwa ba raguwa. Na ce, "A turo min shi." Har masauki ya turo min shi. Na ce, "Kai a ina?" Ya ce yana aiki a gurin. Zan ce kai, ya ce ai ni na zo same shi. Na ce, "Baba, yadda nake ganin duniyan nan, wallahi ka tashi ka kashe kuɗinka da kanka. To abinda baka yi da kanka ba, kana zaton wani zai ma? Ka tara wa 'ya'ya kuɗi, naka ne fa, ka ƙi kai aikin Allah da su, ka bar wa ɗanka waye maka. In ya ce ba zai ba, me laifinsa? Kai ma ba kai ba fa."
Malam, ni mace ce, ina yawan rubuto tambaya amma ban sani ba ko ba ta zuwa. Ina da tambayoyi guda uku. Malam, a karatun baya kayi bayani akan wanda ya jima bai yi aure ba, ya je gun likita ya duba kwakwalwarsa. To malam, har mu mata? Har ku mata? Kun san wannan bincike da na gabatar, bincike ne da wasu masana suka yi. To sai suka ɗauka tunda na gabatar da shi a fuska kamar raha, sai suka ɗauka kamar wasa ne. To sai wani profesa a jami'ar Bayero, Profesa Sani Malumfashi, ya kira ni, ya ce ni profesa ne a sociology, abinda ka faɗa haka yake a rubuce a ilimin na sociology, ni profesa ne amma na tabbatar da abin da ka faɗa. Sai wani likita shi ma a psychiatrist ya kira ni ya ce ai malam, abin da ka faɗa haka ne, lalle wanda ya daɗe bai aure ba ya dinga cikin kwakwalwarsa. So da rashin fitar abubuwan nan yakan dama ƙwaƙwalwa. Yasa wani sai kaga yana wani surutu ko yana wani hayaniya, sama abin ya haɗu da sanyi kuma ga kai ma ka taɓa ji ko? Ka taɓa ji kai ma ko? Shi ma ya faɗa haka sosai. Malamin naku sai an duba shi. Na biyu, malam, idan ana yin karatu kusan lamarin da ake faɗa na maza ne, ba a sa mata, kamar magana aure, a neman kuɗi da neman miji na gari. To wannan ke kuma ai in kika ji ana magana maza har da matan, innal muslimina wal muslimati. Malam, magana zuwa gun likita na gani akan yaya ya yawa shekararsa 40 ba aure, idan yana magana sai kaga kamar yana hauka. Malam, a taya mu da addu'a wajen samun miji na gari mai addini. To Allah sa ke ma mai addini ce. Kullum muna son alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati, tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Sai mace ta ce malam ka roƙa min Allah ya ban miji na gari. Idan miji na gari ya zo ta fara wujijjiga shi, sai ce malam ya haka? Sai to ya haka kuwa? Ta ce Allah a kawo na gari. Sai ce ai ba na gari ba, na gari mai gari. Malam baka ji daidai ba ne. Ai gari da gari da gari, gari wannan ma ana kiranta gari. To akwai kuma na gari na cikin gari, akwai kuma mai gari cikin ajiyonsa. So da kan kin ce mai nagari, to mai gari babban riga ko mai gari a ajihunsa ko kuma nagari na cikin gari, duk nagari zai iya ɗauka wannan ko? Amma kina nufin nagari mai nagarta, to ke ma ki zama mai nagarta. Yadda kake roƙon nagarin nan, shi ma fa haɗa ga hannu yake yana Allah ka ban ta gari. Wato abin da na fahimta, komai lalacewa mutum yana son nagari. Komai lalacewa mutum yana son, ashe shi nagarin nan tsada gare shi. Saboda haka ki fara inganta kanki. Wanda ya inganta kansa yayi abin da Allah yake so, wallahi Allah baya tozarta shi. Ki gyara halayen ki, gyara ɗabi'unki, ki zama ta gari, ina tabbatar miki za ki samu miji na gari. Malam ya ce Malam Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya ji kan mahaifa. Malam, tambaya ta akan zakka, na yi noma a garinmu, na samu shinkafa buhu 22, na samu masara buhu 21, kai wannan ashe kai ka tafi ai. Na samu dawa buhu 19, na samu wake buhu 2 da kwano 8, ya zan yi wajen zakka? Allah mai da malam gida lafiya. Ai kaga waɗannan duk a rarraba suke. Shinkafa ita dama ka samu buhu 22, kaga 10% za ka fitar a ciki ko? Buhu 22, 10% ɗin su nawa kenan? Buhu nawa? Buhu 2. Idan mai kwano 40 40 ne, kaga ya zama zai fidda buhu 2 a cikin 20 ko? Sannan kuma wannan biyun shi kuma a raba shi 10. In mai kwano 40 40 ne, mai kwano 80, kaga buhu 2 da kwano 8 shine 1 bisa 10? Eh, kwano 80 za a fitar da 8, eh, 8 so 10 ko? Ya zama buhu 2 da kwano 8 za ka fitar. To haka nan kuma in ka zo masara, shi ma haka za ka yi 1 over 10 za ka fitar.
Idan zakka ce ta noman damuna, in na rani ne kuma 1 over 20 za ka fitar. Hakanan shi kuma ba a haɗa su, kowanne daban-daban za ka yi shi. Kaga kamar sai mu ce maka shinkafa ta isa zakka, masara ta isa zakka, shi ma dawa ta isa zakka. Na samu wake buhu 2, to shi buhu 2 shine bai kai ba, tunda sai ya kai ausaki 6. Ausaki 6 shine kwano 300, ko 60 sau 5 kwano 300. To haka za ka yi kenan, sai ya zama wake ne kaɗai babu zakka a cikinsa, sai dai kai sadaka in kana buƙata. Duk Allah mala, ina so ka ba da shawara ga iyaye cikin ƙara kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu, musamman akan kallace-kallace a wayoyi. Wallahi abin nan yafi ƙarfin iyaye, saboda yaro yanzu da waya baka san me yake kallo ba. In ma ka ƙwace wayar, yanzu yara sun iya wani abu, in uba ya ce a bani in ga waya, in suka kalli abu sai su delete, ko test aka yi musu sai su delete, in suka yi magana da sai su, in suka yi waya da wani sai su goggoge, ko su saka wani application ɗin da ba za ka ga komai ba. Saboda haka shedancin wallahi sai dai mu roƙi Allah, mu tashi mu sallah da daddare, mu sa ido daidai gwargwado. Amma wani abin an ci mu da yaƙi har cikin gidajenmu. Kuma sai ka ji an ce tun daga sakandare za ka ji an ce ka fara ba ka waya. In kai magana su ce an ba ta assignment. Kana shiga jami'a za ce ka sai mata kwamfuta, ka sai mata waya, ka ba ta data. In kai magana ce yana da alaka da karatun. In ka ce kuma za ka tsaya kula da su, to wa zai nemo musu abinci? In ka tafi neman abinci kuma su kuma baka san halin da suke ciki ba. Saboda haka mu sa ido, iya sa ido, mu yi addu'a iya addu'a, mu kuma dinga zama da su, muna mai da su kamar abokan hiranmu. Yanzu batun zazzara ido ma bai taso ba a tarbiyyar yaro. Sai dai ka zauna kana dukan cikinsa ka ji ina ma ya sa gaba, kai yaya ne, ya ake a ciki ne a gani. Ka ɗan sassako ya dinga jin zai iya faɗa maka wani abu. In ba ka ba zai share ka, sai dai su kawai baba ina kwana, lafiya lau, amma me ake ciki? Sai abu yayi nisa, ya ginu, ya ginu, ya ginu yadda ba za ka iya fitarwa ba. Amma ka dinga ɗan jinsa, kai zo, ba iya gaisuwa ba, zo zauna a nan, me ake ciki, mu hira, yayo me ake ciki ne, ya yan TikTok ɗin ne, me ake ciki a sababbin shafuka, sababbin club club ɗin na, wai me aka yau? Sai ga ya so sakeya, ai baba ma fa ya san abin da ake ciki a shi, ya san ubansa ya san abin da ake. Amma an ka bari aka yi maka nisa, ka koma analog, ka bar su a digital. Yanzu an shiga menene ake kiransa, IP, menene, artificial intelligent, AI. An shiga AI a karama kalla. Yanzu da hoto da murya duk ba su zama hujja ba yanzu. Yanzu nan za a iya saka kai kana nan a zaune ɗin aka ɗauki hotonka, sai a mai da kai kana magana, kana rawa, kana tsalle, kana hotonka kaɗai. Ya mai da kai kana rawa, kana motsi, kana tafiya, kuma hoto ne kaɗai, ba kai murya ba, kai magana ba, amma sai a ɗauko wata murya sai a saka. Abin da suke gani nan gaba fa, za a waye gari in ba za ka zo karatu ba, kawai sai ka turo wani ya wakilce ka. Kai ɗin ne kwafinka, shi ne zai zo ya zauna. Kwamfuta ka ce, waya ka ce kawai, waya ce, amma tana binka a baya, mutum ce tana riƙe ma kaya kuma kamar ku ɗaya, amma kai na gasken ne, wannan kuma na boge ne. Kuma in ka taɓa shi ba zai taɓu ba, in ka mare shi ba zai maru ba, kuma gashi a zaune. Duniya fa inda aka tafi fa an yi nisa. Kawai ka riƙe Alƙur'ani, ka riƙe musulunci. Duk inda za a shiga ka shiga da su, in ka ga ba a shiga da su ka fito. Yawwa. Bayan haka, yau kusan shekaru na 40 nake cikin wata damuwa tare da tsa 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 menene? Malam, tun ina ɗan shekara 23 nake cikin wata damuwa sosai. Duk wata mu'amala da na yi da kuɗi sai ta lalace, ko ka cinye ba, ko kuma a biyo ni bashi mai yawa. Shi abin da ake so, in akwai kuɗi a ninka, ka nemi littafi, sai ka sa input, sai ka sa output. Ko wasu suke cinye kuɗinsu a cikinsu, sai kuma zo suna cewa ina suka tafi. Saboda zara ba ta barin dami. Kana kasuwa da miliyan 1, amma kullum kana zuba babur ɗinka mai na 2,000, kana siyan ka biya ka sai kaza da lemo na 5,000. In ka lissafa sai ka ga ka ci 20.
Kullum kana kashe 20 ƙanana ƙananan nan, ko ba a yi cinikin 20 ɗin ba a ranar. To da ka buga 20 ɗin nan sau 30, nawa? 600. To kai kuma baka ga kayi wani abu babba ba, sau ‘yan ƙanana ƙanana ne. Sai ka ji mutum ya ce wallahi hannuna ya tsiyaye, bayan cikinsa ne ya tsiyaye su. Ka tsiyaye su a cikinka. To ya zama tunda baka san ya shi yasa ai yana da cikin hikimar kasuwanci ka dinga lura da yawan abin da kake samu da yawan abin da kake sha, wanne yafi yawa. Wata ran ashe a watan fa ba za a yi cinikin 600 ba, za a samu ribar 600 ba, amma kai kuma ɗan ci wannan, ci wannan, ci wancan, ci wancan, ci wancan, ka cinye 20 sau 30, ka cinye 600 a ciki, kuma watakila gaba ɗaya ribar wannan watan 200 ne. Kaga ashe abin da ya shiga cikin uwa an ci 400 a cikin uwa. To kana tafiya, kana tafiya, kana matsa, kana sai ka dinga kanti yana ƙasa, kanti yana ƙasa, saboda kai ka ƙi ka sauko da rayuwarka a lokacin da ciniki baya tafiya. Misali, ina siyo iyalaina naman miya na 5,000 kullum, sai kuma na duba na ga fa wannan lokacin ba lokacin tafiya kasuwa ta kowace kasuwa. Akwai kasuwa mai ci kullum, akwai kuma mai zango zango da lokaci lokaci da lokacin zahamarta. Saboda haka a lokacin zahama sai na fahimci in na ci gaba da siyan naman nan na 5,000 5,000, to fa zan shiga uwar kuɗi. To da haka sai mai da shi na 2,000. Ce kai da fa ana cin mai ɗan yawa ɗan a ɗan sako yanzu. Wata ran ma na ga cewa ba zai ba, sai in ce kai a yi ba naman. To amma wani yana ga kasawa ne ya sako. Wani za a masa ɗinki kala 10, ya sai kawunan akuya a kai gida. Dama suna nan suna bin kusha, alhaji akwai sababbi. A gani ka ce a ninke huɗu, kuma kana cewa duk wai wai wasu hannunka ya tsiyaye, ya tsiyaya ina, cikinka ne cinye su. To in kai wannan na wata 2, tunda dai kuɗin nan ai ba wai aje su muka a cikin ɗaki muka kulle balle mu ci wani yana zara, ko suna banki ne ko kuma an sai kaya da su. To ɗiban kayan akai, kuɗin aka ɗauka, kashewa kai, cinyewa kai, a banki ne aka samu matsala, ko lissafi ne baka iya ba, ko ka lissafa riba fiye da ciniki, ko kuma kana da wani mai ha'inci yana zaran maka kaya. Yanzu wani da ya gano da ya ba yaron sakanti, abin da yaron yake idan ya sai da wasu kaya sai je ya siyo su ya mayar masa. Kaga ba a ciniki kenan. In ya sai da kamar kala 10, sai je ya siyo wannan kala 10, sai ya zo ya aje. In ya zo ce masa ga kayan ka nan, ba a ciniki ba, ya cinye ribar, ya dawo masa da kayansa. Yana siya 5,000 5,000, an zo an siya 6,000 6,000, sai je ya siyo shi a wani gurin 5,000, sai ya zo ya mayar masa da kayansa. Kullum zai ga yaro gashi dai bai ci komai ba, amma kuma ba ciniki. Ashe in ya siyar sai ya siyo ya maye, in ya siyar sai ya siyo, ya ɗauke ribar. Kuma zaman riba fa ake yi, da shi da mai gidan da kantin da komai, zaman riba ake yi. Saboda haka sai ka fa ƙara lissafi, ka rage cikinka, ka rage cinka, ka rage siyan mai. Yanzu man nan kana gani wasa wasa da muka lissafa, muka tada inji za mu yi rikodin na nawa muke zuba? 10,000, 20,000, za mu ga ya tafi a rana ɗaya. Wani zai ce mana ai ku daina wannan, ga ɗan gas ɗin da ake siya ɗan makala a jikin injin, ya fi a sai ta siyan man. To da baka yi lissafi ba, sai ka zo ka ga ka ba da kuɗi a sai mai a dinga rikodin, kuma an zo an ce maka man ya ƙare. Sai da muka gani a gabana aka zuba mai, kafin yamma na 20,000 ya ƙare. In ba lissafi kake kana bin abubuwa ba, kai ko aiki ka ba mutum yanzu, wallahi in ba tsaya kai nutsu ba, sai ka ɗauka ya cuce ka. Kuma wani abin ana tafiya yana tashi, abin da ka ba da lissafi yau, gobe kuma ya tashi. Saboda haka sai mun tsaya muna lissafi, ita alamu adadda sinina wal hisab. Saboda haka sai ka ga wannan ka tabbatar eh lalle na yi iyayi na ma fahimci to asara ake tafka a guri kaza, ko ta guri kaza suke tsiyayewa, ko ta kaza, ko ta kaza. Amma kana ci, kana sha a ciki, kana sutura, kana kyauta, kana siyan nama, kana ɗinki, kana kaza, kuma ka zo ka ce wai sun tsiyaye. Ni ban yarda da wannan ba gaskiya. In ku an gano cewa wata jaraba ce Allah ya maka, kuma sai ka karɓa. Dama jaraba takan zo da samu, wani lokaci ta zo da rashi. Yadda ka karɓi samu a wani guri, wata ran sai kuma ka ga rashi ya zo. Ka sai abun da zaka ci riba sai ka faɗi, ko wani abun ka siya ya riƙe maka wuya sai ka karyar da shi, ko kuma wani abun ya ta tsiyayewa baka sani ba, yaranka suna ta ɗiba baka sani ba, ana maka ha'inci, ko a dinga zarar kayan.
Ko kai ka dinga zara kana ci. Duk abubuwa za su iya faruwa. To sai ka tsaya ka zama mai basira, mai hankali, mai wayo, kuma kana yawan sadaka, sai Allah ya taimake ka. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.